Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana a kan maida Sunusi Lamiɗo Sunusi sarkin jihar Kano. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce gyara da yi wa masarautun Kano garambawul na hannun sabon gwamna Abba Kabir Yusuf. Kwankwaso ya ce an raba masarautun Kano gida biyar, amma da buƙatar a duba tare da kawo mafitar da ta dace. Idan ba ku manta ba, an tsige sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu a shekarar 2020 tare da korarsa ya bar Kano gaba ɗaya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce gwamnati mai jiran gado za ta sake duba batun tsige Alhaji Muhammadu Sanusi daga sarautar Kano. Sunusi dai ya zama sarkin Kano ne a lokacin mulkin Kwankwaso, inda daga baya gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tsige shi. An tsige Sunusi daga kan kujerarsa ne ranar 9 ga watan Maris ɗin 2020, daga nan aka mai da shi garin Loko, wani ƙauye mai nisan gaske a jihar Nasarawa. Haka zalika Ganduje ya rarraba masarautun jihar Kano gida biyar, inda ya naɗa manyan sarakuna masu iko guda biyar a manyan masarautun jihar. Da yake magana a cikin wani faifan bidiyo, Kwankwaso ya ce, gwamnatin Abba Kabir Yusuf da za ta fara ranar 29 ga watan Mayu za ta sake duba batun tsige Sunusi. Da yake magana game da lamarin masarautar Kano, Kwankwaso ya ce, mun yi ƙoƙari game da maganar sarki, ba mu yi magana ko za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu ka ga dama ta samu, su waɗanda Allah ya bai wannan ragama su za su zauna, su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu. Da yake magana game da batun Sunusi da batun karkasa masarautun Kano, Kwankwaso ya ce, ita sarautar yanzu an kasa ta gida biyar, duka wannan abin da aka yi dole sai an zo an yi nazari. Mun tabbatar wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yadda zai warware matsalolin da aka shuka a jihar Kano. A ɓangare guda kuma gwamna Ganduje ya ce a shirye yake miƙa mulki ga Abba Kabir Yusuf ba tare da wata matsala ba. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na duniya. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.